Masifaffiyar ƙauna kashi na 19. Alhamdulillah, har ila yau daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. To, a gurguje dai ba tare da ɓata lokaci ba, mu garzaya cikin littafin mu mai taken Masifaffiyar Ƙauna, wanda ya samu rubutawa daga Maman Shukur. Ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku. To alhamdulillah, wai dan Allah da mai wancan yarinyar low life ɗin nan tafi ne, yarinyar da bata da komai. To lallai yau zan yi wa Tobi bura uba a gidan nan, bai san ni ba ne. To astaghfirullah. A littafi da ya gabata, in ba na manta ba, inda muka kwana kenan. A halin yanzu za mu ci gaba da labarin. Hannunta ta sa ta share hawayenta ta tas, sannan duk yana kallonta. A hankali ta saukar daga gadon, ya zaci ma bayi za ta wuce tun da taso, kawai sai ya ga ta je ta cire kayanta. Wayo Allah, ta cire tawul ɗin tayar kai. Take ta cire tawul ɗin da ke jikin tayar, ya ga daga ita sai ita babu komai zigidir. Zai yi magana kenan ta faɗo cikin shi tare da ture shi ya faɗa gadon nan. Da sauri ya ce, "What is this, Ayoka?" Kwanciya ta yi a jikin shi tare da cewa, "Ka bari mu raya wannan daren yau ɗin nan, ya kamata a ce ka yi sex da ni. Hakan ne zai tabbatar min da cewar kai ɗin nawa ne. Mu yi bacci tare, mu yi duk abin da ya kamata domin tabbatar da cewa mu ɗin masoya ne. Wayyo Allah, mu yi abin mu." Wani irin mugun kallo ya wa fuskanta, ran shi ya yi mugun ɓaci sosai. "Waye ya gaya miki za mu yi aure? Waye ya gaya miki mu ɗin masoya ne? Stand up from my body, Ayoka." Cikin fushi ta ce, "Wallahi ko kai waye, yau sai ka yi sex da ni, ko kuma idan ba ka yi sex da ni yau ba sai na tona komai da komai, wallahi na gaya maka. Shine kawai ka yi sex da ni zai rufa ma asiri." Kallonta yake, ya ma kasa yi mata magana. Hakan ya sa ta yi murmushi, ta kama hannun shi ta ɗora kan ƙirjinta, ta kamo ɗayan ma ta ƙara ɗorawa kan ƙirjin nata. A hakan dai gangarowa ta ƙara yi tana goga masa ƙirjin nata a kan stick ɗin shi da yake ta cikin ƙananan kayan da ya saka. Fisge hannun shi da wani irin zafin nama ya ture ta kan gadon ɗin, sannan ya yunkura zai tashi. Da sauri ta kama shi ta fashe masa da kuka tare da cewa, "Wallahi we must have sex. Dole ne ka yi sex da ni, in ba haka ba lallai zan baka matsala. You think zan zauna ina ta binka kamar wata momogel ne? Kai ba za ka min abin da nake so ba?" Ran shi ta farfasa yake sosai, hakan yasa ya kalle ta ya ce, "Look, let me go. I don't want to hit you, but you are making me lose my temper." Ganin da gaske yake ran shi ya kai kololuwan ɓaci ne yasa ta sake shi a hankali. Ya tashi zai fice daga ɗakin, da sauri ta ja gaban shi ta tsugunna a ƙofar ɗakin ɗin tsirara. Hada hannuwanta biyu ta ce ta yi ta ce, "Tobi, please help me. I love you so much. Dan Allah ka zo mu yi sex, ka kwanta da ni yau kaɗai. Hakan zai sa mu kasance cikin jin daɗi da farin ciki. Lokacin da za mu tashi aure ba mu da damuwa. Tobi, ina matuƙar buƙatar ka badly, please, dan Allah ka taimake ni ka kwanta da ni." Wani irin kalan kallo ya mata sannan ya ce, "A yau ka stop showing me your body, saboda I'm not even interested a jikinki. Baki burge ni ko kaɗan, babu abin da yake bani sha'awa a jikinki. Ina kallon ki daidai ne da yayuna Dami, Taye da Kende and Aunty Ayobami. So how do you expect me to kwanciya da ke? I'm so sorry, I only accepted you. I'm your boyfriend because I know that is the only thing da zai sa ki taimake ni ki rufa mini asiri. So for the last time I'm telling you, koma menene a jikinki zaki nuna min ba zai burge ni ba, kuma ba zai sa na so ki ba. I don't feel anything da ya kasance daga gare ki. Forget me and ki yi rayuwarki ke kaɗai. Namijin da kike so wanda zai so ki yana nan, go and find him, but trust me, Toby is not yours ko kaɗan. So excuse me." Ya ja gefe ya wuce, ya buɗe ƙofar ya fita ya bar ta a cikin ɗakin. Ran shi a mugun ɓace, madadin ya wuce ya kwanta sai kawai ya ɗauki kin motar shi da ke kan tebur ya shiga ya fita ya bar gidan baki ɗaya. Ta yi kuka har sai da idanuwanta suka kumbura kafin ta tashi ta shiga mai da kayanta tsaf. Ta mai da kayanta, tana jin feeling ba kaɗan kaɗan ba, kuma tana jin ta wulaƙanta, ya wulaƙanta ta, ya tozarta ta. Abinda Tobi ya mata kai ba za ta taɓa jin za ta manta ba. Mace kamar ta.
Irin ta ne zai yi wannan wulaƙancin a gare ta, zai san yayi da ita. Sai da ta gama sa kayanta tsaf sannan ta ɗauki wayarta da yake kan gado ta yi dialing na namban babanta. Da muryarta da har lokacin ke nuna ta sha kuka sosai ta ce, "Hello, Daddy." Da sauri babanta ya ce, Why is your voice like that, baby? Are you okay? Menene? Bakin ce mini a wurin Tobiyo zaki kwana za ku more ba? Ba kina can ba, ko baki da lafiya ne?" Yayi magana a ruɗe lokacin da ya ji muryar yarinyar nashi a wani yanayi. Hawayen da ya ƙara zubo mata ne yasa ta share su ta ce, "Daddy, come to them Tobi's house, please, right now." Tana ƙarisawa ta katse wayarta, sannan ta tashi ta fito. Ko kallon ɗakin da Fatima take ciki bata yi ba saboda kishi da fushi da ya cika ta ta ko ina. Ta buɗe ƙofa ta fito, bodyguard na bakin ƙofar Tobi suka gaishe ta, ko kallon su bata yi ba ta wuce babbar falon gidan ɗin. Bodyguard ɗin da suke wajen suna ganin ta suka buɗe mata ƙofa, tana shiga ta ga daga mom sai mai martaba ne a zaune a falo suna kallon tashar channel television news. Dukkansu sun saka ƙananan kaya ne irin iri ɗaya. Sun gida tana nan kanta na cinyar shi yana shafa mata kai. Kana ganin su kaga tsofaffin masoya na gaskiya. Jin an shigo falon su babu announcement babu kuma komai ne yasa suka duba. Sun san dai Tobi mawuyacin abu ne ya zo gare su a wannan lokaci. Duk hakan ne yasa suka ɗago kansu suka juyo. Ganin Ayoka ce idanuwanta sun kumbura sun yi jajir har lokacin tana goge hawaye, yasa da sauri mom ta tashi zaune ta ce, "Ayoka, what happened to you? Why are you crying like this?" Sake fashewa da kuka ta yi ta faɗa jikin mom, ta fashe da wani matsanancin kuka mai ƙara sosai wadda ya tada su Dami da suke bacci domin suna baccin wuri. Yanda take kuka ne yasa Dad a nitse ce, "Ya isa, is okay, is okay. Ina Tobi? Yana dai lafiya ko? Me ya sami Tobi?" Kuka take kamar Tobi ya mutu. Ɗago kai kawai ta yi ta gyaɗa ma Oba kai, cikin kuka take cewa, "But he is not around, he went out." Mai da kanshi jikin kujera yayi, sannan ya ɗan yi murmushi a ran shi yana tunani, hala faɗan masoya ne kawai. Ita kuma Ayoka ta ƙara rushewa da kuka yayin da mom take ta faman lallashin ta tare da tambayar ta wai menene, amma ta kasa magana. Ta ce bari Dad ya zo. Da sauri daga Oba har mom suka kalle ta jin ta kira daddyn ta daidai lokacin kuma su Dami ma suka fito suka tsaya a sama suna kallon su. Ganin yadda Ayoka ke kuka ne wani bodyguard da ke ciki wanda ke tsaron ƙofa ya shigo ya durkusa gaban sarki ya ce, "Waziri ya ce a mai iso." Da idanu Dad ya mai alamun ya shigo da shi. Waziri ya shigo. Ayoka na ganin shi ta je jikin shi ta fashe masa da matsanancin kuka tana shashsheka, wadda ya fara fawa baban nata haushi, ya mata wani uban tsawa ganin duk falon shi ake kallo, yake cewa, "Menene? Talk to me, talk to me, mutuma inna, mutuma inna, mutuma inna. What is the matter?" Ɗago kanta ta yi ta share hawayenta ta, sannan ta dawo falo, wadda ya sa babanta ya biyo ta, shi ma ya samu waje ya zauna. Ita ma ta zauna kusa da mom ta ce, "Mom, kuma kun san duk duniyan nan babu wadda nake so irin Tobi a duniyan nan, ba zan iya rayuwa ba in babu shi. Actually, I can't do anything in dai babu shi. Zan iya yin komai. I can do anything for him. Zan iya rufa masa asiri har gobe har jibi. Yanzu ma na yi deciding na faɗa muku gaskiya ne saboda tun kar a ƙarƙashin ganinku abu ya faru duk ba ku da masaniya." Ta yi shiru ta ƙara share hawayenta kafin a hankali ta ce, "Something is wrong with Toby." Da sauri kowa da ɗakin ya kalle ta ana jiran ta ci gaba da explanation. A nitse ta ce, "Ban da laifi, domin yau da safe ni ma na fara sanin abin da ke faruwa, ban taɓa sani ba." Ta ajiye maganar da kallonta suke tana ganin yadda gaban su ke faɗuwa, tana jin wani irin yanayi, ita ma nata na faɗuwa. Ta ƙara shakkun Tobi idan ta faɗi maganar nan. Oba ya ce, "We are listening to you. What is wrong with my son?" Ya yi mata tambaya babu wasa a muryar shi. Bata san lokacin da ta ce, "Ya ɓoye wata yarinya ne a cikin gidan nan, a cikin 'yan aikin nan." Wani irin dum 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 duka gaban su ke bugawa ba kaɗan kaɗan ba. At this point dai ga baki ɗayansu kasa magana suka yi yayin da elders ɗinsa suka ƙariso. Taye ne kawai ta iya buɗe baki take cewa, "Ayoka, are you okay? Are you okay? Kin tabbatar da abin da kike faɗa? How you ever seen a gidan nan tun da kike kin taɓa ganin, tun da kika tashi kin taɓa ganin an kawo mace mai aiki a gidan nan, bayan duk mun san abin da Ololuwa Chief ya faɗa? Allah ya tsare.
Duk ran da aka kai ga hakan ɗin kuwa, ƙaddaran gidan nan ya canju kenan. Then how do you expect us to believe what you are saying? Da sauri ta ce, "I swear, Mom, that I'm not lying. Wannan wadda yake tare da Tobi a matsayin ɗan aikin shi, yaron nan, he is actually ya zo a matsayin namiji. To ba namiji ba ne, mace ce. Ni ban san lokacin da Tobi ya gane mace ba ne, an tun yaushe yana nan yana ajiye da shi ba tare da kun sani ba, sai a yau da na zo ɗazu da safe kafin ya dawo daga wurin motsa jiki na ganta." Ta yi shiru, sai kuma kamar wata munafuka ta ce, "That is not all." Ta sake yin shiru kafin a hankali ta ce, "I think yana kwanciya da yarinyar ne, Dad, and yana matuƙar son ta sosai, shi yasa yanzu bana gaban shi. Ni da Tobi yake so na sosai, har yake yi min alƙawarin aure." Ta ƙara fashewa da kuka sosai. Ganin duk sun zauna suna kallon ta sun kasa motsi ne yasa cikin kuka sosai ta ce, "Ku tashi ku je ku gani, ba ƙarya nake muku ba. Tana room ɗin da ke opposite da nashi a sama. He was even the one that put her to sleep. Ku tashi ku je ku gani." Ta yi magana tana tashi inda ta fice. Dukansu baki ɗaya kamar raƙumi da akala suka biye ta. Dami har da su Dami duka suna biye da ita har flat ɗin Tobi, inda suka haura sama gaban ɗakin da Fatima ke ciki ta kai su. Sannan ta tsaya ta kalli baban Tobi da baban nan nata ta ce, "Open the door and see Daddy." A hankali baban ta ya matsa kusa da ƙofa, ya kai hannun shi da ke rawa kamar wani mazari ya samu ya buɗe ƙofar handle ɗin da ya wurin wadda ɗakin da Tobi ya sa ta bacci. Yau bata rufe ƙofa ba. Har limshe ido Oba ya yi, baya so ya gaskata abin da Ayoka take cewa da shi. Otum ne ya buɗe ƙofar ɗin. Wani ihu Mom ta sa yayin da Dami da Taye da Kende duk suka sake ihu ba na wasa ba. Mom har tana neman faɗuwa, yaranta suka yi saurin tarota. Ihun da ta ji ne ya sa ya ratsa kunnuwanta, ya sa ta buɗe idanuwanta wadda ke cike da bacci tana kallon saman ɗakin. Wani irin ihu Otum ya yi cike da baƙin zuciya yake kiran, "Bodyguard, guard, guard!" Jin ihun da ke tashi cikin fushi da hargowa ne ya sa baccin da ke idanuwanta duk suka washe tas. Ta buɗe idanuwanta da ke garau tana kallon su. Ganin Oba mai martaba da wazirin shi da kuma maman Tobi da yayun Tobi da Ayoka ne a bakin ƙofa ya sa ta sauko daga gadon a tsorace, ta zube ƙasa alamun gaisuwa. Ta ma manta a macenta suka ganta. Wani irin shiga ɗakin Otum ya yi a zuciya babu wasa ya kai hannun shi ya ɗago ta da hannu ɗaya, bai yi wata wata ba ya gaura mata lafiyayyen mari. Cikin ihu yake cewa, "How dare you? How dare you? You lie to us!" Ya ƙara kai mata wani lafiyayyen mari na biyu wadda ya sa ta ji tamkar ta kurmance ko za ta haukace. Shaƙe wuyanta ya yi ba kaɗan ba yana magana, "Waye kai? Who are you, boy or Khalid or whatever your name is? Who are you?" Kasa magana ta yi sai kuka da take da zaro ido, jikinta na bari. Wani irin cilli da ya ita sai da ta bugu da wardrobe ɗin ɗakin ya ƙara ɗago ta sama ya shaƙe ta tare da cewa, "Who sent you to our kingdom? What is your mission? Who is your master? What have you done to our son?" Daidai lokacin da bodyguard ɗin da suka kai wajen 50 suka ƙariso, ganin Otum da kanshi ne ke duka ya sa head guard ɗin da best ya zaɓi yaran shi guda 10 suka shigo ɗakin. Sakinta Otum ya tana kuka tana maƙale da bango ce, "Ku daki wannan yaro ne ko yarinya ne har sai ya faɗa muku asalin abin da ya kawo shi gidan nan da abin da ya yi. Ku dake shi sosai." Ya ja baya. Wani irin duka suka fara kai mata ta ko ina, suna tambayar ta wace ce ita. Ta kasa magana sai kuka da take tana tare duka. Duk sun fasa mata jiki da baki baki ɗaya, ta kasa magana. Finally kawai duka da yayi yawa ta zube sumammiya. Cikin fushi Otum ya ce a rufe ta a kurkukun ƙarƙashin ƙasa. Idan ta farfaɗo a ci gaba da dukanta sai ta faɗi wa ya turo ta, in bata faɗa ba a kashe ta. Ɗaukanta suka yi a sume aka fice da ita, inda mai martaba bai ce uffan ba ya fara juyawa ya fice, sannan sauran ma suka bi shi a baya. Kankace menene, labari ya cika gida, ya cika cikin gida cewa boy ɗin nan mace ce. Ashe gidan nan ya katame da labari. Yanda ya ji gaban shi na faɗuwa ne yasa ya fahimci tabbas da wani matsala. Take juya kan mota ya dawo gida. Yawon bai masa daɗi ba. Lokacin da ya ya ga ba a buɗe masa ba, babu gateman ko guda ɗaya, hakan na nufin duk ba su nan. Ganin ya gaji da zama a mota yana jiran gateman ya buɗe ne ko daga ina suka je yawo oho, Ya sa ya sauko, kashe motar, ya wuce ya shige cikin gida. Tafiya yake a hankali, babu bodyguard ko guda ɗaya a ɓangaren fada. Hakan ya sa da sauri ya wuce ciki. A ran shi na bashi tabbas da abin da ke faruwa. Yana shiga ɓangaren su ya hango mom, dad, Taye, Kende, Dami da Otum da Ayoka a tsaye a gaban flat ɗinsu, suna nan a tsaye. Ga bodyguard an cika gidan baki ɗaya ana hayaniya, duk ana kallon shi kamar ba dare ba saboda haske da yake nan ko ina kamar rana. Haka zalika ya sha jinin jikin shi, duk da hakan bai fasa tafiya ba. Hada ido suka yi da daɗin shi, kallon da baban shi ya mishi kadai ya isa ya gane da wani abu. Tun da yake tun yana ƙarami baban shi bai taba masa irin wannan kallo ba. Kawai ya ɗauke kai, madadin ya je wajen su sai ya wuce ya yi ɓangaren shi kamar bai san da tsayuwansu a wurin ba. Wani irin tsawa uban shi ya daka masa tare da cewa, "Come here, Oluwatobi Tajuddin." Sai ya tsaya inda yake, dan tun da yake baban shi bai taɓa ya kira full name ɗin shi haka ba, iyakan shi Tobi ko kuma Oluwa Tobi ko kuma my son. Sai ya tsaya, ya juyo, ya dawo, ya taka har gaban baban nashi, babu tsoro ko shakka a idanun shi ya ce, "I'm here, my dad." Wani irin kallo baban nashi ya mishi, shi ma ya kalli baban nashi ba tare da ya sauke idon shi ba. Cikin azababben fushi baban shi ya ɗaga hannu ya zabga masa lafiyayyen mari wadda ya sa sai da kansa ta yi gefe ɗaya. Ya ƙara taro shi ta ɗaya gefen ma sai da ya masa lafiyayyun marika a haka ba tare da ya dawo daga marin da sarki ya yi masa ba. Fiyayye kuma zaɓaɓɓen ɗan shi da yake so a duniya, yau kuma gashi haka. Take sa tun da ya haka ko bodyguard suka watse ganin abin da ya faru. Cikin fushi sosai dad ya ce, "How dare you, Tobi? How dare you, my son? Za ka je ka karya mana dokan gida, ka sani sannan kai shiru? Ka san abin da ke faruwa? Ta maka magani ne?" Shiru ya bai ce wa baban shi komai ba, kuma bai ɗago kan shi ba, har yanzu kan shi na ƙasa. Ta yaya za a yi ka ɓoye yarinya a cikin gidan nan kuma a ɓangaren ka, bayan ka san Ololuwa ya faɗa mana abin da ke faruwa? Me yasa za ka yi haka, Oluwa Tobi? Baban ya sake daka masa tsawa cikin fushi da wuya, cikin fushin da da wuya ka ga baban shi ya irin wannan fushi. A lokacin ya ɗago da kanshi a hankali ya zuba jajayen idanun shi kan na Ayoka da ya ga ta yi ƙasa da kanta. "Oluwa Tobi," baban shi ya ƙara kiran shi da ƙarfi, wadda ya sa a hankali ya juyo da kanshi ya kalli baban nashi mai martaba ya ce, "Me yasa ka ɓoye mace a gidan nan bayan ka san bai halatta ba? Boka Ololuwa ya hana. Me yasa ka ɓoye ta a gidan nan duk abin da ke faruwa?" Ya yi magana yana kallon baban nashi cikin wani tsananin ɓacin rai wadda ya sa haka maman shi ta fara kuka ta ce, "Tobi, me yasa ba za ka amsa wa babanka tambaya ba?" Kallon baban nashi ya yi da wata irin dakakkiya kuma shaƙaƙƙiyar murya ya ce, "You want to know the truth, Dad?" Da sauri cikin fushi baban ya ce, "Yes, Tobi, I want to know. Ina so na san dalilin da yasa ka ɓoye ta duk da ka san dokan gidan nan idan har aka ɗauki mace aiki a gidan nan. Why did you hide her, Tobi? Talk, talk, talk to me, Tobi." Shi ma cikin wani irin hargowa da ihu ya amsa wa baban nashi, ihun da sai da ya sa gidan ta yi amsa kowa baki ɗaya, sai da baban ma ya tsorata yake cewa, "Because I love her, I love her, I love her, I love that girl, Dad." Baya baya mom nashi ta yi za ta zube ƙasa, da sauri suka taro ta kafin ta kai ƙasa inda take zubewa take ce, "Magube o ya faru ya ƙare, shikenan sun gama min da ɗana, an shigo har gidanmu, a cikin gidana, a ƙarƙashin kwanon gidana, an wanke an ba wa ɗanmu ya sha. Oloru, mun shiga uku." Oh, ihu take tana sambatu da yaren Yarbanci wadda ni ɗan Hamza ban san me take faɗa ba, wadda ya sa Tobi ya ɗauke kanshi daga kan maman nashi ya kalli baban shi ya ce, "Yes, Dad, ina son ta. I love that girl and I hide her from all of you because I want to protect her." Hannu baban shi ya ɗaga zai ƙara kai mishi mari, da sauri Otum ya riƙe hannun shi ya ce, "No, no, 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 mai martaba, don't slap him again. Calm down yourself, kar ka ji wa kanka ciwo." Cikin fushi da fiske hannun shi yayi daga na waziri ya ce, "Otum, ka bar ni da this stubborn boy, what stubborn boy da Allah ya bani. Are you sick or what, Tobi? Yarinyar da ba mu san waye ita ba, ko waye ya turo ta, yarinyar da ubanta ma kana ji ya ce ba yar shi ba ce, Ita bad luck ce a gare shi, shi yasa ya biyan bashi da ita. Yarinya mara galihu wacce bata gaji sarauta ko jin daɗin duniya ba ta ɓangaren uwa uba, yarinyar da ba yaren mu Yoruba ba, shine zaka zo ka kwaso min ita ka ce kana so? In gyaɗa masa kai kawai ya ƙara yi a dake ce, "Yes, Dad, I love her. I love Zara, Dad, and I want to marry her and make her my legal wife." Ka riƙe wannan. A lokacin mom ta tashi zaune ta kama gaban rigan shi cikin fushi da kuka take cewa, "Tobi, my son, wake up, wake up. Baka san me kake faɗa ba ne? Gobe za mu kira Ololuwa ya cire sihirin da aka yi maka a jikinka." Ya taɓa baki ya ce, "Mom, you think ina ƙarƙashin asiri ne? Wannan ba haka ba ne. Ku ne dai kuka yi imani da wannan bokan naku na ƙarya. That innocent girl, no, nothing of such. I love her very much and I will marry her." What kind of masifaffiyar ƙauna ne irin wannan? Wannan wata irin masifaffiyar ƙauna ce haka? Ka san me kake cewa ko, Tobi? Kai da zaka zamo sarki, kai mulki a nan gidan da wannan garin, shine kake cewar kana son baiwarka ƙasƙantatta, mara daraja, mara yanci, yar biyan bashi wacce ba yarenka ba? Ka taɓa ganin sarkin Yarbawa ya auri wacce ba yaren shi ba? Bai ce wa maman nashi komai ba, ya wuce zai tafi abin shi cike da zuciya. Dad ya ce, "Zan sa a kashe yarinyar nan har lahira. Ko da wani kalan sihiri ta zo gidan nan, yanzu dubunta ya cika, har lahira za ta tafi wallahi." Tobi ya tsaya, sai kuma ya juyo cikin tsananin fushi da ɓacin rai ya kalli uban nashi ya ce, "Na rantse da girman Allahn da nake bautawa, Dad, ka riƙe wannan. If you kill that yarinya, to ni ma ka kashe ni. Just say goodbye to me, domin a gaban idonka ni ma zan mutu, zan kashe kaina, na aika kaina lahira inda ta tafi na bita." Yana ƙarisa wannan magana ya wuce flat ɗin shi a zuciya cikin fushi, yayin da Ayoka ta wani irin uban ihu ta tsugunna a wurin jin maganan da Tobi ya yi. Da gaske yanzu Tobi baya santa. Maman shi ma kuka take, jikin yayun shi yayi sanyi domin sun ga matsalan ba kalan wacce suka saba gani ba ne. Dole su yi shiru. Otun da ya kasa magana, ya kasa motsi, ya kalli Oba, sannan ya nuna mai Ayoka ya ce, "Take this girl to home, she need rest. We will talk tomorrow." Ya gyaɗa ma Otum kai kawai ya tsuguna ya kama Ayoka da ke gunjin kuka kamar ranta zai fita ta ce, "Dad, idan Tobi bai aure ni ba, ni ma mutuwa zan yi. Dad, I will die, I will die, Daddy." Sakin ubanta ta yi ta je ta rungume mai martaba tana masa kukan kuka da ya jiran shi ya ƙara tsumuwa da mugun ɓaci ta ce, "Daddy, I love Tobi. Idan ba ku aura min Tobi ba, Daddy, zan mutu. Ina son Tobi. He is the only boyfriend I love. I don't talk to any man. Wallahi idan ban auri Tobi ba zan mutu. Wayyo Allah na, mommy, mommy, mommy." Ta sake sakin Daddy ta faɗa jikin mommy da take zube ita ɗin ma kamar asara a gidan biki tana hawaye ta ce, "Mommy, tell Tobi to love me, not that girl, mommy. Ko kina so na mutu ne ni ma?" Cikin kuka mom ta girgiza mata kai. Ayoka ta sake tashi ta rungume Dami tana ta surutu, "Anti Dami, na san ba ku shiri da Tobi, but for my sake, tell him to love me. Kin ji, Anti Dami?" Yau duk iskancin Anti Dami sai da ta ji Ayoka ta bata tausayi. Tabbas ta tabbatar da wannan wani masifaffiyar ƙauna ne wadda bata sanya za ta misalta ba. Wani irin masifaffiyar ƙauna ne Ayoka take yi wa Tobi mate ɗinta? Ita dai ta san Tobi has never loved Ayoka. He just kawai dai yana kallonta ne kamar ɗaya daga cikin ‘yan uwan shi, but ina, Ayoka tana son Tobi tamkar rayuwarta. Ganin yadda take kuka ne yasa Waziri jikin shi yayi mugun sanyi, ya kama hannun ta yace, "Let's go, stop crying, okay? Okay, princess, bar kuka." Da ƙyar babanta ya iya lallaɓa ta ya ja ta suka wuce da ya sa ta a mota suka tafi. Mai martaba ya tsugunna ya ɗaga matar shi wadda ta dawo kamar wata mahaukaciya take cewa, "Honey, which kind of kaddara ne wannan ke shirin faruwa da mu haka?" Bai ce mata komai ba, ya kalli sauran yaran shi ya ce, "Mu je ciki." Wucewa suka yi duka, kowa ya yi ciki, ya umarci kowa da ke wajen ya je ya kwanta. Tun da ya shige ɗakin shi ya tafi da gudu, kafin ma ya shige jikin shi ya bashi, Dad ya riga ya sa an kulle ta. Yana shiga ɗakin ya tsaya yana kallon jinin da ya gani a wurin, ya miƙa hannu ya shafi jinin ba tare da ya wani abu ba. Jiri na neman kada shi ya samu ya dafa bango inda ya samu ya ji dama dama, ya buɗe idanun shi a haka kafin Ya buɗe su da suke limshe. Take suka kaɗa suka yi jajiri. Ya fito ya sauko ƙasa, zama ya akan kujera ya limshe idanun shi har tsawon lokaci yana tunani. A haka ya zauna har ƙarfe 3n dare bai rufe idanun shi ba, inda ya tashi ya buɗe ƙofa ya fito. Headguard ɗin da ya gani a gaban ɗakin shi, kafin headguard ɗin ya yi magana ya ce, "Ina aka kai boy?" A nitse headguard ya sauke kan shi ƙasa ya ce, "Mahaifinka ya hana ni in sanar da kai." Shiru kawai ya yi, idan shi sun kaɗa sun yi ja, bai san faɗa ko hayaniya ba. Ya san idan ma ya ce faɗa ko hayaniya zai yi, hakan ba zai sa ya samu abin da yake so ba. Ya ce, "Come inside." Take headguard ɗin ya shigo ya mai da ƙofa ya rufe. Tobi ya kalle shi da jajayen idanun shi ya ce, "Ina mai roƙonka, I'm begging you, ka faɗa min inda aka kai ta. Just tell me, iya abin da zaka min kenan nake so." Shiru headguard ɗin nan ya tare da sauke kansa ƙasa. First time da prince ke roƙon shi kenan gently a rayuwar shi. Tobi ya kama hannun shi ya riƙe ya ɗoro kan ƙirjin shi, muryar shi can ƙasa yake cewa, "Can you feel yadda zuciyata take bugu? Ka taɓa soyayya a rayuwarka? Ka taɓa kamuwa da son wata? Ka taɓa jin hakan? Allah ya taɓa jarabtar ka da son wani a rayuwarka? Wallahi, wallahi wani abu zai iya faruwa da ni a daren nan in ban ganta ba. Please help me, head guard. I will be indebted you forever." Ya ƙarisa maganar shi a hankali wadda ya sa head guard ɗin ya ɗago kai ya kalle shi yake cewa, "Okay, I will help you. I'm coming." Inda ya magana ya juya ya fice daga ɗakin, sai kuma can gashi ya dawo ya miƙa masa wasu makullai ya ce, "Wannan makullan prison na can ƙarƙashin ƙasa ne, ka yi amfani da wannan key ka shiga, ka ɗauki toci ka je ka bi ta ƙofar kicin ɗin da yake cikin ɓangaren ka, then many people za su iya ganin ka in ka fita waje." Take ya gyaɗa masa kai da sauri ya wuce yana tura key aljihun wandonsa, sannan ya ɗauki wata 'yar toci da yake da ita ya bi ta ƙofar kicin ya fita yana tafiya. Sai da ya tafiya mai nisa, ganin guard ɗin yana kauce musu ne da suke wurin masu gadi a wurin. A bayan gidansu ne ga baki ɗaya da yake cikin gidan kamar anguwa ne, can baya kamar daji ne, amma kuwa duk part ne na cikin gidan. A nan ake kulle masu laifi tun zamanin kakannin shi. Yanzu kwata-kwata ma ba a buɗe, ba a kulle mutane a wajen. Bai sanya aka yi dad ya ce a kulle ta a wajen ba, ba a amfani da wurin tsawon shekaru. Sai da ya ƙarisa dajin sannan ya kunna toci da sauri yana tafiya. Bai san takamaiman ina ne wajen ba, ya san dai cewa a nan dajin din prison ɗin yake. Yana cikin tafiya ya ji kamar ya taka ƙarfe, da sauri ya haska wurin ya ga wani wuri ne mai marfi kamar rijiya, ga key a jiki. Hakan ya sa ya kalli key da ke hannun shi. Key ne da sauri ya buɗe, kawai wani irin yanayi ya ji ya sauka, ya ɗaga kai ya buɗe ma marafin da suka haɗu kamar ƙofa, sannan ya haska cikin wajen ɗin. Bene ne a jere, irin Benin nan ne na da, kana gani kuwa kaga ginin da yana ga yana ta ko'ina. Ya haska ya ga ɓeraye na watsewa. Ihun da ya ji ne kamar daga nesa a cikin wajen ya sa ya faɗa ciki. Yana sauka kuwa ya fara haskawa da sauri ya ƙarisa yana haska ko'ina, wato asalin prison ɗin ne ana. Ga cell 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 da ƙofofi a jere a jere, lungu lungu, sako sako. Kana ganin wurin kuwa ka san nan ake kulle masu laifi a zamanin da. Ihun da ya ƙara ji ne kuwa da kuka sosai na Fatima ne tana nan a gefe guda, ya sa da sauri ya shiga bin direction ɗin da ihun ke fitowa har ya kai wani ɗan lungu again wadda ɗakin da aka kulle take wurin. Yana zuwa ya tsaya gaban ɗakin ya haska ciki ya ga ɓeraye yana watsewa, tana zaune a ƙasa ta ɗora hannunta akan idonta tana ihu da kuka sosai. Fuskanta na jini, gefen bakinta ma jini yake yi ba kaɗan ba, jikinta haka, daga ita sai short gown ɗin da ke jikinta, kanta ba ɗan kwali, ƙafafuwanta ba takalmi. Riƙe ƙofan cell ɗin nan yayi ya ce, "Zara, Zara." Da wani irin sauri ta cire hannunta daga fuskanta, jin muryan Tobi ne, duk da ba ta ganin shi saboda hasken tocin ɗin da ya hasko a fuskarta, but sai da ta dafe bango ta samu ta tashi da ɗingishin da take yi ta taka ta zo wurin ɗin. Kuka ne kawai take yi, ta kama kofan tana jijjigawa tare da cewa, "Take me out of here, ya Tobi, please, a tsorata nake." Ta fashe mai da kuka, kukan da ya ƙarasa shi ruɗewa, inda ya haska key hannun shi yana neman wanda zai buɗe ƙofar da take ciki, yana gwaggwadawa one by one, hannun shi na rawa har ya samu ƙofar ta buɗu, inda ya buɗe ya shiga inda take, ta faɗa jikin shi ta rungume shi, kuka take sosai tana A haka suka yi ƙasa. Binta ya suka zube a haka, sannan a bakin ƙofar kamar za ta mutu take cewa, "Please take me out of here, ya Tobi. A tsorace nake, ga duhu, ga ɓeraye da different animal are here, please help me, ina tsoro." Ta rushe masa da wani matsanancin kuka. Ta yaya iyayensa za su rufe ƙaramar yarinya a wannan wurin ɗin a ƙarƙashin ƙasa, wurin da ba a amfani da shi na tsawon shekaru? Wannan wani irin rashin imani ne? Is this what they want him to become idan ya zamo sarki? Kai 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 kai! To, ni dai kam a nan zan dakata. Har kullum dai daga Taskar Ɗan Hamza, ku dai yi haƙuri na rashin jina da kuka yi, amma alhamdulillah a halin yanzu za ku ji ni.